Lallai ko dole kan talauci ya shigo mana cikin gida. Don saboda ɗabi'ar mu ne daga ni Alhaji inda muka yi sallah asuba sai mun koma mun kwanta. Ke kice kin ma san ma meye ma maganin ma matsalar mu dama a cikin gidan har nake zargin ki a matsayin kin zo mana da farar ƙafa.
Ai yaya, to ai ni yanzu tunda matsalolin nan ni ce mai farar ƙafa.
Yanzu maganar farar ƙafa ko ai ya wuce kanki. Da haka sai yanzu dai sai dai mu baki haƙuri. Yanzu maganar farar ƙafa a cikin gidan nan ni da Alhaji mu ne masu farar ƙafa. Saboda mu ne masu ƙoƙarin baccin sallah asuba, da mun yi sallah asuba muke bacci a gidan nan. Da haka sai ki mana haƙuri.
To yanzu ina Alhajin yake?
Ai ko yana can yana bacci har yanzu kan bai tashi ba.
Yanzu ƙarfe 8 har yanzu bai tashi ba?
Wallahi ko bai tashi ba, sai dai yanzu in ƙoƙarin shi zan je in tashe shi.
Gaskiya gara ki daure ki tashe shi saboda baccin nan ai baccin asara ne.
Insha Allah ko tunda Allah ya sa kin kawo mana hadisi daga manzo sallallahu alaihi wa sallam, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan talaucin da ya shigo cikin gidan mai ƙoƙarin fita.
Magana akan haka kamar na ƙara maimaita ƙaryan ne. Ba zan ce maka ba na ƙarya ba, tabbas ina ƙarya.
Akan wannan asasin idan muka koma Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala yana cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas samawati wal ard. Allah ta'ala yake cewa da mazuwa alƙarya ko alƙaryatai za su ji tsoron Allah kuma su yi imani. Wato kaga su daina ƙarya, su daina duk sauran wancan abubuwan da annabi ya tambayi wancan bawan Allah ya ce yana yi. To idan duk muka daina, sai Allah da kansa mai girma da buwaya ya rantsuwa ya ce zai buɗe mana ƙofofin albarka daga sama da kuma ƙasai. So kaga yanzu ko da ka yi tafiya ka bar iyalinka ka tafi balaguro na gari, matuƙar kana ƙarya talaucin nan fa yana tare da kai saboda tasirin wannan ƙaryas.
Tabbas.
To yanzu me abin yi?
To, insha Allah, na gode. Gaskiya wannan abin da ka gaya mun, na lura da abubuwa akwai kurakurai ne ashe daga gare ni. In ma na tafi, in dai ban gyara wannan halayen ba, to abin da zan samu a can kenan.
Gaskiya ne.
Wannan tafiya kawai gwara in batta, in kuma nemi gafara ga Ubangijina, in kuma roƙe shi ya tabbatar man da abin da nake fata, wannan talaucin ya zama na rabu da shi.
Gaskiya ne. Ya zama ya zo ƙarshe. Wannan gaskiya ne. Kaga yanzu wannan ya zama ishara ko ya zama aya gare mu gaba ɗaya. Sai ya zama mene, mun gyara akan kawukanmu, sannan kaga wasu mu ma su ma kaga sai mu yi ƙoƙarin duk waɗanda muka san muna tare da su a matsayin maƙwabta suna irin wannan, kaga ya kamata mu nuna musu. Kuma in Allah ya yarda ka je ka kiyaye waɗannan abubuwan, ka sa ka inganta imaninka, ka kyautata tsoron Allahnka, ina mai tabbatar ma za ka ga buɗi na alkhairi daga Allah subhanahu wataala. Wannan ba shaci ba ne, duk ya fi wasu tafiye-tafiye da za ka yi. Ga daga cikin abubuwan da talauci yake haifarwa, illar talauci na farko dai kaga musibar talauci ya fi yaƙi tsanani. Don haka duk wanda kaga talauci ya kama shi to ka tashi addu'a. Kuma bala'in talauci gab yake da ya fidda mutum daga imani. Kai talauci kusa yake da kafirci. Kusa kusa yake da kafirci. So kaga wannan ba ƙaramin musiba bace. Saboda haka gaskiyar magana Malam Abdullahi, wannan abun a taya ka jaje ne, saboda duk wanda kare arziki ta faɗa mai to ya shiga cikin mummunan ibtila'i.
Gaskiya ne.
Ba ɗan kaɗan ba, dan gaskiya hankali na ya mugun tashi da na ga haka. Saboda ko ba komai mutum a ce ya bar iyalin shi ya tafi wai da sunan nema, ba ƙaramin matsala ba ne wannan. To amma cikin taimakon Allah idan har muka dawo muka gyara, to Allah ta'ala zai kawo mana yalwataccen arziki.
Allah ka gyara mu.